Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya da ta biya diyyar 500,000. Rundunar ta nemi wannan buƙata ne bayan shigar da ƙorafi gaban kotun jihar, cewar rahoton Aminiya. 'Yan sanda na zargin jaruman da maka su a kotu ba tare da aikata laifin komai ba. Wannan na zuwa ne bayan an gurfanar da Murja a gaban kotu kan yaɗa baɗala da kuma ɓata tarbiyya yara a jihar. Lauyan rundunar, Barista Abdulsalam Sale, ya buƙaci kotu ta cire sunan hukumar a jerin waɗanda ake ƙara. Ba mu san abin da ake karan mu a kai ba a ɓangarorin biyu, ganin cewa ba a kawo korafin da za mu gayyaci kowa ba. Tabbas duk abin da aka kawo wa kotu babu gaskiya a cikin kowane ɗaya daga ciki, cewar Barista Abdulsalam Sale.